Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta mayar da martani wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta hanyar da ya dace, yayin da ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a filin wasa na Craven Cottage da ci 3-0, yayin da ta mai da tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zuwa maki 5 kamar yadda muka sani, bayan ɗan wasa Gabriel Martinelli, Gabriel Magalhaes da kuma Martin Odegaard suka zira ƙwallaye a ragar Fulham ɗin a filin wasa na Craven Cottage. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai a daidai wannan lokaci abin ya zo mata da sauƙi, duba da cewar a kodayaushe idan har Manchester City ta riga ta taka leda, to damuwanta ta ƙara wannan tazara ya koma yadda yake ne. Idan kuma ta riga Manchester City taka leda, kawai ta ɗora matsin lamba akan ƙungiyar ta Manchester City shine kaɗai abin da ya rage wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan gabar. Arsenal tana mataki mai kyau, tana gurbi mai kyau na ganin ta ci gaba da jin zaranta kuma ta kai bantanta na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duba da cewa a halin yanzu wasanni 11 kacal suka rage kafin a karkare kakar wasan shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2000.